Ƙasan nan da sun shigo sun sami mutanen ƙasan nan suna sadalu, suna sakin hannu. Sai su kuma waɗannan sababbi sai suka zo da runguma hannu. Da suka zo da runguma hannu, 'yan ƙabalu ake kiransu. Sai suka raba masallaci, kuma sai suka haramta bin juna sallah. Na gaya muku a garin Kano, inda nan ne na sani dangane da wannan matsalar, domin marubuta abin da suka rubuta kenan. Sai da ta kai har gargaɗin juna a ne, idan aka ga ɗan ƙabalu ya shigo masallacin 'yan sadalu, an idar da sallah fa, waɗannan 'yan sadalu suna waje suna hira, sai ga wani ya shigo ya kabbarta sallah, Allahu akbar, ya runguma hannu. To in an samu masu hankali da natsuwa, sai su bashi ya idar da sallah. Sai a ce, "Malam," ya ce, "Eh, daga yau kaka sake zuwa nan sallah, in ba haka ba za mu ci ubanka." To wannan masu hankali kenan da natsuwa. In ku an samu wawaye, to yana kabbarta sallan nan ya kabalu, sai su haushi da duka, sai su je hoshi waje. Yanzu wannan an raba kan musulmi ko ba a raba ba? To mu ahli sunna sai muka ce to a watsar da duk abubuwan nan, Tijjaniya, Ƙadiriya, ƙungiya kaza, ɗariƙa kaza, mazhaba kaza, waɗanda su suka raba kan musulmi, kuma aka yi amfani da su aka sake tarwatsa kan musulmi. Sai muka ce a watsar da su, a riƙe addinin farko, a riƙe addinin farko. Wanne ne addinin farko? Shine addinin da Annabi ya zo da shi.